Gabatar da tafsiri. Kun ga ba a Ramadana ba ne. Da haka na daga cikin shiryan malamai magabata shine ba Ramadana kaɗai ake tafsiri ba, kamar yadda muke a makarantar mu ɗin nan. Sabanin yadda ake a mafi yawan garuruwa, mutane daga Ramadana shikenan sai a ce wai bari a kulla Jalalaini, ranar rufewa kenan, ba za a sake waiwayar tafsiri ba kuma sai ran da aka ce an ga wata, ko ana abin nan jibi za a ga wata. To Ibn Taymiyya ya zauna zaman tafsiri a babban masallaci mai tarihi, Aljami'ul Umawi. Masallaci ne babba sananne a ainihin Dimashka, wanda ba ina jin in banda yanzu da ake ta yaƙe-yaƙe a Suriya, wataƙila har yanzu da zai kasance yana nan yadda yake da ma'alim ɗin shi tarihiyya. Ibn Taymiyya ya zauna a matsayin malami mai karantar da tafsiri a wajen. Kama a ce ne yanzu a ba mutum majalisi a Sultan Bello, ka san ko ya kai malami, inda bisa adalci za a bayar, to sai ya kai malami ya kamata a bashi. Kamar wani professorship ne a addinin Musulunci kasancewa haka. Ba wai ka je kai da kanka a lungun angoku ko a masallacin kaso ka je ka saka tafsirin ba. A'a, ya zama malamai ne yanzu kenan suka yadda cewa kai, wannan matashi ya kai ya kawo, a bashi aikin karantarwa na tafsirin nan a wannan masallaci.